Well, zuwan mu wannan taruwa ko workshop ɗin, mun gane cewa har yanzu akwai ya kamata a faɗakar da iyaye da yara 'yan mata cewa zuwa makarantar 'yan mata is very very important, that iyaye su san cewa akwai muhimmanci na zuwan yaran 'yan mata makaranta.
Tana da matuƙar muhimmanci.
Yes.
Kwana nawa za ku yi kuna wannan bita?
Kwana 2 za mu yi a wannan workshop ɗin, taruwan nan, yau da gobe, kuma muna nan har yanzu a Kano.
To, bayan wannan taro, me ake son a cimma?
Abin da muke so mu ce, ka san abin da ya kawo Agile ɗin shi wannan project, cewa mun duba yawanci yaranmu 'yan mata ba sa zuwa makaranta. Kuma ko wanda suka je makaranta ba sa zama su ƙarasa makaranta. Shi yasa wannan ita program ɗin nan ta zo. So at the end, abin da muke so mu gan cewa an samu yara 'yan matan da za su je makaranta. Zuwa makarantar 'yan mata ba zai hana su sanin addininsu ba. Ni ga nan kaina, ai na yi makarantar kuma na san addini. To kuma har yanzu ina tare da iyalina, ina da jikoki, ina da 'ya'ya. So ba zai hana 'ya mace yin ladabi da biyayya don ta yi makaranta ba. In fact, zai sa ta ma ta san addininta, ta san yadda za ta tafiyar da iyalinta, ta san yadda za ta ilmantar da 'ya'yanta, ta san yadda za ta tarbiyyar da 'ya'yanta da jikokinta.
Mutane da dama za su ce tun kafuwar wannan ko kuma tun farkon fara wannan shiri ake ta wannan huɗubar ta iyaye su ringa sanya yaran su makaranta.
Eh, haka.
Har yanzu haƙa ne bai cimma ruwa ba, ko kuma wasu tsare-tsaren ne kuke ganin za ku bijiro da su domin ganin hakan an cimma abin da ake?
An cimma abin da ake so, but har yanzu muna so mu ƙara ƙarfi a kai. Cewa har yanzu ko an samu yadda muke so ba mu samu ba, don har yanzu in ka je layi ko a Kano nan yanzu da na shigo cikin gari, za ka ga yara har yanzu suna talla. Ba a ce yara kar su yi abun da ba za su kar su yi abun da ba za su taimaki iyayensu ba. Ba muna so yaran nan su je makaranta, don makaranta tana da amfani. Ai ko a addininmu me ya fara so koma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ikra. To ai ka san cewa ilimi tana da amfani.
Okay, Hajiya, I would like you to introduce yourself.